Wani mataki ka ɗauka wajen kai tarbiyyar 'ya'yanka akan yau da za a ce za a je wa'azi suna jin daɗi, da za a ce yau akwai karatu suna murna za su samu damar halarta? Wani mataki ne ka ɗauka akan yau da za a ce za a tafi fati, baka wurin, a makaranta ne, amma ɗanka zai ce, "A Allah ya tsare ni"? Ba don yana jin tsoron ka ba, sai don yana jin tsoron Allah. Ba don kuma ba, sai don kayi tarbiyyar shi. To kuma wannan zai sake kai mu zuwa ga wani mataki na gaba, shine ku rinka lura da makarantun da za ku sa 'ya'yanku, ba makarantun da ake wa kirari da cewa kai, makarantar nan ana karatu, makarantar nan ana cin jarabawa. A makarantar akwai tarbiyya? Domin mutane sun kasa bambance mas'alar tarbiyya da mas'alar karatu, suna da bambanci. Akwai makarantu da yawa yaransu suna karatu ƙwarai da gaske, amma yaran ba su da tarbiyya. To duk hasken karatu, idan munin tarbiyya ya haɗu da shi, gurɓata shi yake. Saboda haka duk wasu makarantu da zaka ji an ce kai ai yara suna hadda Qur'ani, kar ta baka sha'awa, sai ka ce, amma yaya tarbiyyar yaran? Suna hadda Qur'ani, hadda Qur'ani suna yi, amma yaya tarbiyyar su? A wannan makaranta ƴaƴanka za su ji Larabci. Ai wannan makaranta ƴaƴanka za su fita da credit mai kyau. Yaya tarbiyya? Malaman suna tarbiyya? Domin abin da bincike nuna a yau, mafi yawancin malamai da makarantu suna ba da muhimmanci ne game da karantar da 'ya'ya, amma ba sa ba da muhimmanci game da tarbiyyarsu. Matakin farko na tarbiyya shine a samu lokaci da za a rinka tara yaran, a yi minti 15 zuwa 30 ana wa'azantar da su game da jin tsoron Allah. Ana ɗibo wasu halaye daga cikin munanan halaye ana wa'azantar da su. Malaman nasu su zama ala basiratin, domin dukkan wani malami idan bai san cewa wannan zamanin ba irin zamanin da ya karatu ba ne, wani zamani ne daban, wace irin shegantaka ce take yaɗuwa a cikin yara yanzu? To gaba ɗaya zai zo ne musu wa'azozi da nasihohi da faɗakarwa akan abin da yake gaba ɗaya su ba shi ne yake lalata su ba. Don haka sai ka zama up to date. Wace shegantaka ce yanzu take gurɓata yara? Ka tafi duk wani kamfani yanzu na MTN da Etisalat da Glo, ƙarfe 2 na rana za ka ga yara 'yan mata suna ta shiga, sun je ne a yi musu programming 2go. Wani fage ne na social network, wani fage ne na ainihin wato saduwar da matasa suke da junansu, da saduwa da wasu kafirai da wasu karuwai da wasu 'yan iska na duniya ta kan handset. Za ga 'yan mata suna ta zuwa, za ga samari suna ta zuwa. A matsayinka na malami, ka san mai ake nufi da 2go ma akan handset ko akan social network? Ka san yanzu abubuwan da yara suke sha? A daidai lokacin da kai kake tunanin wiwi ita take haukatar da mutane, lokacin ka kenan kuna secondary. Yanzu akwai ɗarurukan wiwi wanda in ka caza aljihun yaro za ka gani, sai ka ganta kwalba ce mai kyau. Sai ka ce, "Kwalban mai ce ce wannan?" Yana jin kai mai wannan tambaya ya tabbatar baka sani ba, sai ce, "Magani ne likita ya ce in sha." Shi kenan ya ce, "To mayar." Wannan ita ce wiwin zamanin shi, ita yake sha. Sannan iyaye, kun gina gida, kun zuba 'ya'ya, kun ba su ɗaki, kuna shiga ɗakin kuna binciken me suke yi? Ka sai kwamfuta ka ba 'yarka budurwa, ka san email address ɗinta? Ka san menene ke cikin boxes ɗinta? Ɓangaren gallery, hotuna da wasu abubuwa na kyale-kyale, ka taɓa buɗa ka ga hotunan waye a ciki? Handset ɗinta, ka taɓa karɓan handset ɗinta ya kwana 2 a wurinka, ka sa ido ka ga cewa wa ke kiranta?